Sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan littafi mai suna Mafarki Na. Idan mai sauraro bai manta ba, mun tsaya ne inda mama take korafin Hidaya ta samu irin mijin da take so, Munira kuma ta auri matsiyaci. Inda anti ta ce, "Haba yaya, wani irin matsiyaci? Hala baki san sadakin yarki ba ne kike kiransa matsiyaci? Ai yayi matsiyaci ba zai biya." Cikin tsawa mama ta dakatar da anti da ke magana. Haule kame bakinta ta yi tana mamakin domin za su iya sa'a da mama idan ma bata girme mata ba. Galla mata harara mama ta yi ta cewa, "Ya saka da ke ku ai tun da a tsiya kuka taso, ko da nono aka biya sadakin murna kuke yi. To ni a arziki na tashi, yan uwana babu matsiyata kuma babu wadda ta auri ƙasashe." Katsaita yar gidan Haule ta yi ta ce, "Sai waɗanda suka yi auren jeka na yi ka da auren da na sani, auren bauta da na wahala. Kaltime, kar ki ga muna miki shiru kawai, muna kawaici ne saboda darajar miji ɗaya da kuke aure da Hafsa. Dukiyar da kike kafafa a kanta tana baku kwanciyar hankali da nutsuwa. Wani cikin yan uwan naki ne suke zaune su ɗaya a gidan mazajen su? Masu su ɗayan ma nawa ne suke cikin kwanciyar hankali? Nan nake jin ƙannanki biyu, ɗaya mijin duka yake mata, ɗaya kuma 'ya'yan miji ke dukanta, duk saboda sun bi kuɗi. Ba ma fariya da dukiya, amma muna fariya da iya riƙon miji. Ba mu damu da auren talaka ba, ba mu damu da auren sarki ko gwamna ba, domin duk inda muka je muna iya riƙon mazajen mu, mu zame musu duniyar su wadda ku ba kwa iyawa. Ki tsaida wulakancin ki iyakar kan mijinki, amma kar ki taɓa mana yar uwa. Idan kuma kina da hankali ba za ki ƙara kiran yarki a cikin haukan naki ba." Kafin a mata magana ta fice daga ɗakin domin duk yayye da iyayenta ne tsit ɗakin yayi. Jikinta yayi bala'in sanyi na kalaman da ƙanwarta ta yi. Ƙoƙarin baiwa mama haƙuri suke yi dukkan su, amma babu wanda ta saurara domin fashewa ta da kuka ta fice daga ɗakin. Tana fita yarinyar ta dawo suka hauta da faɗa har da duka. Fitowa baba yayi ya ce, "Ku barta dan Allah, na ji abin da ya faru." Kansa a ƙasa suka ce, "Alhaji, dan Allah ka yi haƙuri, amma dole mu hukunta ta ko dan darajar ka." Murmushi baba yayi yana girgiza kai ya ce, "Ba Sa'adatu bace? Mutuniya ta ce, ai ni zan hukunta ta da kaina. Ta so mu je, Sa'adatu." Fita yayi ta bishi da gudu suna kai mata wani dukan a baya har ta fita tana sosa bayanta tana mita cikin harshen Fulatanci wanda ya sanya baba dariya. Durƙusawa ta yi gaban baba ta ce, "Ka yi haƙuri Alhaji, mama na ta ɓata shi yasa." Murmushi yayi ya ce, "Babu komai Sa'adatu, ta zub da girmanta ne, but next time kar ki sake, kin ji?" Gyaɗa kanta ta yi alamar to, sannan ya ciro kuɗi masu yawa ya bata ya ce, "Idan na baiwa iyayenki ba za su karɓa ba. Ku yi kuɗin mota, ko sun ce ki dawo min da shi kin san yadda zaki." Ya ƙare maganar yana dariya. Dariya ta yi ita ma ta ce, "Baba, ka ƙara min laifi akan wanda na yi. Sai mama ta da ke ni fa." Murmushi yayi ya ce, "Ba za ta dake ki ba, je ki kai musu. Na ji daɗin zuwan ku domin ba son zuwan ku ke ba, duk yadda na so ku zo ba za ku zo ba." Haka Zainab ta zo ta zauna gwanin ban sha'awa, sun saba da Hidaya amma suka hana ta zama. Haɗe hannuwanta Sa'adatu ta yi a baya ta ce, "Baba, ita ma innarta ce ta hana ai, saboda ta je tana musu ƙorafi aka ce ba za ta sake dawowa ba." Sun ɗan jima suna hira a tsaye na garinsu da mijinta da sauran abubuwa har sai da suka ga fitowar mama, sannan ta koma da saurinta. A can tamkar jiranta suke suka dinka mata faɗa in ta inda suka shiga ba ta nan suke fita ba. Ganin suna shirin mata ɗan banzan duka ya sanya ta dafe cikinta ta durƙusa wanda ya nuna tana da juna biyu. Haka suka ƙyale ta aka kuma fara lallaɓa ta domin shekarar ta 6 da aure Allah bai bata haihuwa ba. Da wannan damar ta yi amfani ta basu kuɗin da baba ya bayar suka karɓa ba don ransu na so ba. Washe gari da sassafe suka fita, kowace ta nufi garin da take aure. Suna fita mama ta fito niki-niki da akwatunan daga anti har nufarta suka yi cikin damuwa. Baba ya ce, "Me haka Kaltime?" Harara ta galla mishi ta ce, "Zan je na ɗauko ‘yata ne kuma babu wanda ya isa ya hana ni." Gaba ta yi baba ya ce, "Karki fita Kaltime." Banza ta mishi ya sake cewa, "Karki fita, ban baki izinin fita ko ina ba." Wani kallon banza ta mishi ta ce, "Bana buƙatar izinin ka." Ran baba ya gama ɓaci sai da ta kai gate ya ce, "Wallahi Kaltuma kika sake kika sa kafarki a waje a bakin aurenki." A firgice mama ta saki akwatunan hannunta ya faɗi ƙasa. Zuba ma baba idanu ta yi tana mamakin kalaman da suka fito daga bakinsa. Anya da gaske yake ba su ɓutar baki yayi ba? Anti ma zara idanu ta yi ta rufe bakinta, gabanta na faɗuwa da ƙyar ta iya furta "Alaji." Kasa kammala maganar ta yi tana kallon mama ta ɗimauce, sai dai taurin kai irin na mama ya sanya ta ja akwatin domin ta ga idan har da gaske yake. Kama ƙofar fita ta yi, anti ta nufe ta da gudu ta riƙe hannunta. Fuske hannunta ta yi daga na anti ta ce, "Dalla matsa can, ba abin da kike so kenan ba. Burinki ya cika, yau kin raba ni da mijina." Girgiza kai anti ta yi tana hawaye ta ce, "Yaya, wallahi daidai da sa'a ɗaya ban taɓa tunanin raba ki da Alhaji ba. Dan Allah yaya, kar ki fita, ki yi haƙuri, za mu iya shawo kan al'amarin ta wata hanyar." Baba yana tsaye yana kallon tausayin anti ya kama shi. Kallon mai gadi anti ta yi ta ce, "Kana tsaye, ka rufe ƙofa mana." Da gudu ya rufe ƙofa ya Koma ɗaki, anti tana riƙe da hannun mama tana mata magiya, da ƙyar ta iya janta ta bar wurin, kowace ta koma ɓangarenta. Tagumi anti ta zuba tana mai da numfashi tare da goge hawayenta. Wayar ta ce ta yi ƙara, ta duba ta ga sunan Munira, wanda ya sanya ta saita kanta, sannan ta amsa wayar. Cike da damuwa Munira ta ce, "Anti, me ke faruwa a gida? Da gaske mama ta ce a soke aure na da Asim?" Shiru anti ta yi. Munira ta ce, "Dan Allah anti, ki ce min ba gaskiya ba ne, ki ce min mama na bata aikata haka ba, dan Allah." Tausayin Munira ne ya ratsa anti, ta ce, "Munira, ki kwantar da hankalinki. Abin da ya faru shine mamanki ta yi tunanin shi ma yana da wani mugun nufi ne, duba da yadda ya fito a tsakiyar lokacin da ake cikin tashin hankali. Wannan ne dalilin shi, kuma yayanku da ya bincika ya ga ba haka ba ne, sai ya ɗaura auren ku ba tare da ya sanar da mama ba. Ya yi bincike, amma ba wai ranta ne ya ɓaci ba, tsoron matsala take miki. Kuma yanzu babanku ya yi mata bayani ta gamsu." Shiru Munira ta yi tana sauke numfashi, sannan ta ce, "Da gaske anti?" Murmushi anti ta yi ta ce, "Ai ba zan miki ƙarya ba ko Munira? Yanzu dai tana bacci, kuma kin san za ta sallami baki, amma zuwa dare sai ki kira ta, ta samu kanta, sai ta miki bayani." Godiya Munira ta yi, hankalinta ya dan kwanta, ta ce, "To anti, zan kira ta anjima. Ya sa Abdurrauf?" Dariya ta yi ta ce, "Ai ya sha kumbure kumburensa saboda ba a tafi da shi ba. Lukman ya ce su koma kasuwancinsu, daga baya sai su zo. Maybe idan kin dawo ku haɗu, amma yadda na ji yana cewa zai sato hanya ya zo ya gan ku, da wuya idan ba ku haɗu a nan ba." Hira suka yi sosai akan mutanen gidan, anti tana ɗan haɗa mata da barkwanci har da bata labarin faɗan Sa'adatu da mamanta da yadda ta bi baba da gudu, sai dai ba ta faɗa mata dalilin faɗan ba. Dariya Munira ta ce, "Banda abun mama sa'ai ta wuce duka, suna dramar su dai idan suka zo." Tambayar ta anti ta yi lafiyar su, Munira ta ce, "Walla anti, lafiyar mu kalau, kin ga suite din da ya kama mana ma a hotel, katon ɗaki da falo da kayan ƙawa a ciki, ga room service, duk lokacin da nake so idan zan nemi abinci sau 100 za a hawo a kawo min. Ɗazun nan ma tausa aka min har ɗaki, hankali na ya kwanta, sai ririta ni yake kamar kwai. Au, ashe uwa ce." Ta ƙare magana tana dariya. Ita ma anti dariya ta yi ta ce, "In dai hankalinki a kwance yake, ai alhamdulillah." "Hankalina a kwance yake anti, yadda ya bani wannan gatan, ko ina ya aje ni idan muka dawo wallahi bani da damuwa. Asim yana sona sosai, domin ban taɓa tunanin zai kashe uban kuɗaɗen nan saboda ni ba. Tsoro na ɗaya kar ya ƙarar da su kafin mu dawo Najeriya, amma na kasa faɗa mishi." Cikin mamaki anti ta ce, "Najeriya kuma? Wai kuna ina ne?" Wata dariya ce ta ƙwace wa Munira, ta ce, "Kai, wallahi anti na manta a Najeriya ne. Na ji rayuwar Turai a gida, dole na manta." Murmushi anti ta yi ta ce, "Gaskiya kan, amma abin da nake so da ke Munira, babu ruwanki da dukiyarsa. Kar ki saka idanu akan abin da ya ko abin da bai da shi. Matukar yana da ƙarfin da zai ciyar da ke, ya tufatar da ke, ya ɗauki ɗawainiyarki ta rayuwa, kar ki yi hangen wani abu daban. Ki gode wa Allah da duk irin rayuwar da kika samu, domin alkhairi kike nema kuma shi kika samu." Nasiha sosai anti ta yi wa Munira. Sun ɗauki kusan minti 40 suna waya sannan suka yi sallama. Tashi anti ta yi ta nufi part ɗin mama, ta same ta zaune a kujera da akwatinta a gabanta. Yadda ta ajiye ta ko mayafi bata cire ba. Wani kallon banza ta watsa wa anti, sai dai kodar anti bata ji ba. Kama wuri ta ta zauna ta ce, "Dan Allah yaya, ki cire wannan tunanin a ranki, bari na miki bayani." Tashi mama ta ce, "Fice min daga ɗaki, munafuka. Duk abin da kika shirya da ke aka shirya shi saboda ki jefa 'yata cikin talauci." Katse ta anti ta ce, "Yaya, idan har abin da muka yi bai jefa Munira a matsala ba, bakin ki ne zai jefa ta cikin talaucin da kike ta ikirari. Yaya, mijin Munira ba talaka ba ne. Ki daina tunanin dan bata auri mai suna ko sarauta ba tana cikin talauci. Ba dukiya Munira take nema ba, soyayya da kulawa da kwanciyar hankali take nema, amma kin kasa fahimtar ta a matsayin ki na mahaifiyarta. Idan kin kashe aurenta da Asim, kina da miji a hannu wanda zaki aura mata, ko kuwa lalube zaki ci gaba da yi har wani wanda zuciyar ta amince da shi ya zo? Kar ki manta yaya, rayuwarta ce ba taki bace, kuma ba komai dan adam yake mafarki yake samu ba. Baki taba tunanin zaki zauna da kishiya ba. Tun zuwa na gidan nan kika faɗa min bani da mazauni a cikinsa, domin a tsarin ki babu kishiya. Daga ƙarshe gashi mun yi rayuwa mai tsayi tare da ke, har ina jin ki tamkar yar uwata. Ni ma yaya ban taɓa farkin rayuwa irin wadda na yi tare da ke ba. Har ga Allah na taso cikin gata da kulawa, kasancewa yar gatan mahaifina. Sai dai na yi rayuwa ta daban a gidanki wadda ban taɓa mafarkin yin irin ta ba. Amma bayan wuya dukkanmu mun ji daɗi, mun haɗe kanmu tamkar ƴan uwan juna. Kin yi min abin da ƴan uwana na jini ba za su iya yi min shi ba. Mun fara rayuwa ba tare da mafarkinmu ba, amma a ƙarshe rayuwarmu ta inganta. Kowane ɗan adam haka yake irin tasa rayuwar, wata ran daɗi, wata ran rashin sa. Kuma alƙawarin Allah ne wahala ba ta ɗorewa, domin ya ce kowane tsanani yana tare da sauƙi. Bana so ki samu matsala da Alhaji sanadiyar wannan al'amari. Ina roƙon ki da girman Allah ki yi haƙuri, ki bar Munira ta yi zaman aure, haka Allah ya tsara mata. Kar ki ɗaga mata hankali idan har soyayyar da kika furta kina mata ta gaskiya ce. Idan har gudaliyar taki ce ƙwaya ɗaya, ki bi ta da addu'a, ki zuba idanu ki ga irin rayuwar da za ta yi da mijinta. Ki yi amfani da wannan lokacin yaya ki gyara alaƙar ku da Alhaji. Bana fata ko burin wata matsala ta gifta a tsakaninku. Buri na yadda muka zauna dukkan Mu lafiya, Allah ya ɗauki ranmu muna cikin farin ciki da junanmu. Tsit mama ta yi ta kauda idanunta daga kan anti. Sama da shekaru 20 anti bata taɓa mata wannan maganar da ta ratsa ta irin wannan ba, domin anti na da gudun zuciya, sai dai ta ce yaya nake ganin ko a yi kaza, amma bata taɓa fitowa ta nuna ɓacin ranta da ɗacin zaman su na baya ba sai yanzu. Ita kanta mama ta sha jinin jikinta da abin da baba ya nuna. Kenan ɓata lokacinta ta yi da yawon zuwa wajen malami da ta yi. Ashe aikin boka da malamin tsubbu ƙaryar banza ce, baka isa ka sauya ƙaddarar Ubangiji ba. Duk yadda ta so ta raba Jawad da Hidaya, aikin banza ta yi, domin ko lokacin auren ba sauya ba. Ta raba Munira da Asim domin ta auri mai arziki. Ta yi tunanin burinta ya cika, sun sami ɗan sarki, sai gashi Allah ya nuna mata ikonsa ranar da Allah ya rubuta Munira za ta auri Asim, sai da ta aure shi. Duk yadda ta zo ta gwara kan anti da baba, sai gashi ita ce take samun matsala da shi. Duk wani abu da ta yi kanta ya dawo. Ba ta da nutsuwa, ba ta da kwanciyar hankali tun da ta ɗauki lamuranta ta miƙa shi ga wani Allah. Tana zaman zamanta ta janyo wa kanta rashin nutsuwa har ta kai ta ga aikata shirka. Me take nema? Da a ce burinta ya cika Hidaya ba ta yi aure ba, sai me? Da a ce an soke auren Munira, menene zai faru gaba? Idan anti da baba sun samu saɓani, menene ribarta? Mallakar baba da take so ta yi, me za ta samu a ciki? Ji ta yi tamkar an yaye mata wani nauyi da ke cikin tsakiyar kanta. Nadama ce sosai a cikin zuciyarta. Jiki a sanye ta ja akwatinta ta nufi ɗakinta. Kai tsaye wardrobe ɗinta ta nufa, ta fara cire surkullen banza da aka bata, domin a yanzu bata da yaƙinin za su mata komai. A baya ma ba su amfane ta da komai ba, balle yanzu. A yau Munira suka cika kwanaki 10 a Abuja. Duk daɗin da take ji ta ƙagu ta koma gida, domin an ce gida gida ne. Sun gama haɗa kayan tsaf. Asim ya sake duba ɗakin domin tabbatar da su da basu bar komai ba. Yayi hakan kusan sau karo na uku kenan. Munira ta ce, "Didi, ba mu bar komai ba fa. You are just being paranoid." Kallanta yayi, ya ɗaga girarsa ɗaya ya ce, "Are you sure?" Phone charger ɗinta ya ɗaga ya nuna mata, ta ce, "Kuma ina ta tunanin ɗaukar ta." Murmushi yayi, "Yanzu sai mu tafi. Komai ya hallara, amma kin san za mu fara sauka a gidanmu ku gaisa da Umma da Abba, sannan na kai ki gida, sai mu tafi gidanmu." Har ɗaya hannu ta ita ce, "Didi, ka ki faɗa min komai akan family ɗinka. So kake na je ina rufe idanu ban san kowa ba?" Dariya ya sumbaci lips ɗinta ya ce, "So nake sai mun hau jirgi sai na miki bayani. Family na gaba ɗaya ba mu da yawa. Ai mu je dai na miki bayani dalla dalla." Gidan Hidaya suka nufa, sun jima suna hira, sannan Asim ya duba agogonsa ya ce, "Ya kamata mu ɗauki hanya. Our flight will arrive in 30 minutes." Turo baki Hidaya ta ce, "Please ka bari sai gobe ku tafi. Bana so ku bar da ni kaɗai." Dariya ya ce, "To ko zaki bi mu ne mu koma Kano tare?" Kallon Jawad ta yi ta langaɓe kai, ya saka hannu biyu ya rufe idanunsa ya ce, "Oh no, not this time." Kallon Munira yayi ya ce, "Ya zan yi da twinnie ɗinki?" Tunda ta gane idanunta na charming ɗina take amfani da shi to her advantage. I can say no to her if she is looking at me that way. Dariya Munira ta ce, "Haka zaka ci gaba da yi haƙuri. Baba ma haka take mishi, bai iya ce mata a'a. Ko su yaya Lukman haka take musu, musamman yaya Halim, har ya gane ta tana farawa zai fice da gudu. Anti ce baya amfani a kanta." Asim dafa Munira yayi ya ce, "You have the same eyes, ke ma haka kike min ai. Kar ku ja mu da hira, ya kamata mu ɗauki hanya." Har airport suka raka su, suna tafiya Hidaya ta fara kuka. Hugging ɗinta Jawad yayi yana lallashin ta har jirgin su ya tashi, sannan ta haƙura ta koma bayan yayi mata alƙawarin zai kai ta nan kusa. Suna zama cikin jirgi Munira ta sake tunawa Asim maganar family ɗinsa, domin ba ta so a ce ta je bata san kowa ba bayan shi ya san kowa nata. Wayarsa ya ciro ya buɗe ya nuna mata hoton wani dattijo tsoho sosai da zai iya kai shekaru 80, ya ce, "Baba Alhaji kenan, shine wanda ya haifi mahaifina, shi kaɗai ne babba da ya rage a family ɗina, sai kuma mahaifina gashi." Wani hoto ya nuna mata na mahaifinsa wadda suka yi kamanni sosai, sannan ya ce, "Shi kaɗai kakanmu ya haifa a duniya, har Allah ya ɗauki ran kakarmu bata sake haihuwar wani ba. Kakanmu su biyu aka haifa, dukkansu maza. Wannan dalili ya sanya suka haɗa auren Abba da Umma saboda ƙarancin zuri'a da suke da su. Iyayen Umma sun rasu dukkansu bayan sun haife ta ita kaɗai. Ga hotonta tare da ƙanina wanda mu kaɗai mu iyayenmu suka haifa." Kama haɓa Munira ta ce, "A taƙaice ku biyar ne a family ɗinku gaba ɗaya? Babu wasu cousins, aunties, distant relatives, babu kowa? Daga Baba Alhaji sai Abba sai Umma sai Khalid sai kai?" Kiɗa mata kai yayi yana murmushi ya ce, "The thing is, Munira, Allah ya jarabci family na da ƙarancin haihuwa, sai dai muna da masifar son 'ya'ya. Duk soyayyar da muke ma haihuwa, Baba Alhaji ya fi mu, domin matar da na fara aura shi ya sama min ita.
Ina shekaru 25 ya aura min ita. Bayan auren mu ya zaunar da ita ya ce duk ranar da aka sanar mishi tana da ciki zai mata gagarumar kyauta. Sai ta yi amfani da wannan damar ta yi cikin ƙarya, ta kuma samu abin da take so domin alƙawarin Baba Alhaji ya cika mata su. Farin ciki wurin family na baya misaltuwa, sai daga baya likitan mu yake sanar mun bata da ciki. Na kuma saka idanu na ga tana ɗaura cikin roba. It broke my heart domin ta yi amfani da weakness ɗin mu ta cutar da mu. Munira, ba zan saka miki pressure nake haihu ba, amma ina son 'ya'ya Munira. Ina fata Allah ya bani haihuwa mai yawa domin na cika burin iyayena da Baba Alhaji. Tsoron mu bai wuce a wayi gari gaba ɗaya salsalar mu sun zama ƙasa ba. Babu wanda ya rage da zai gaje mu har ya mana addu'a. Na faɗa miki wannan ne in case Baba Alhaji zai miki maganar haihuwa, ki yi haƙuri kin ji, kar ki ɗauki hakan a wani abu. Jinjina kai Munira ta yi tana mamaki, wato kowa da irin jarabtar da Allah ya mishi. Sake godewa Allah ta yi da yawan family ɗinsu wanda kullum tana cikin mitar sun yi yawa, ashe yawan nasu rahama ne. Kama hannunta Asim yayi ya ce, "Kin yi shiru." Murmushi ta yi ta ɗora kanta a kafaɗarsa ta ce, "I'm just digesting everything. Kar ka damu, na fahimci situation ɗinka. Allah ya bamu masu albarka." Suna sauka a airport, direba yana jiran su. Cikin biyayya ya ɗauki kayan su ya shigar da su mota. Suka ɗauki hanyar gidan su Asim. Tun da suka shiga unguwar Munira ta saki baki saboda mamaki, domin wani gida da ta gani katangarsa tun daga titi, gashi sun yi tafiyar kusan minti 5 ba su ƙare tsayin gidan ba. Mamaki take wasu irin mutane ke rayuwa a wannan gidan, ko family house ne, domin ya wuce gidan mutum ɗaya wannan. Ya wuta haɗiye ganin sun tsaya a gate ɗin gidan, an buɗe musu gate ɗin sun shiga. Kallon Asim ta yi ta ce, "Kai da wa kuke rayuwa a nan, Didi?" Murmushi ya yi ya ce, "Wannan part ɗin Baba Alhaji ne, na tsakiyar kuma na su Umma ne, wancan biyun ɗaya namu ɗaya na Khalid." Baba Alhaji ne ya ce, "Duk tare za mu zauna tun da ba yawa ne da mu ba, a dinka haifa mishi jikoki da 'ya'yan jikoki a gabansa." Dariya ta yi, sai dai jikinta ya bala'in sanyi. Wannan ne gidan su Asim ɗin da ta raina saboda ta ji mahaifiyarsa na tambayar tuke saboda ya yi tafiya ya kawo mata kifi da apple, ta raina samunsa, ta raina arzikinsa, ashe za ta zo ta yi mamaki. Part ɗin Baba Alhaji suka fara nufa, ya tarbe su cikin fara'a. Yara biyu ne a gefensa suna wasan su, ya ce, "Yaran makwabta ne, na gano su a waje muka shigo suke wasa." Gyara zama Asim yayi ya ce, "Baba Alhaji, wata ran sai mutane sun ce ka sace musu yaro fa." Dariya ya ce, "Ai tun da Bahaushe ya ce ɗa na kowa ne, duk ɗan da na gani sai na janyo. Matso kusa 'yata mu gaisa." Matsawa kusa da shi Munira ta yi cikin girmamawa ta ce, "Barka da rana, Baba Alhaji." Murmushi ya ce, "Barka dai amaryar fitinanne, Allah dai ya sa ke baki da fitinar kamar tasa." Mai murmushi ta yi ta ce, "Ba ni da ita, Baba Alhaji." Dariya ya ce, "To hakan ya yi kyau, Allah ya sanya alkhairi ya bada zuri'a ɗayi ba, duk da ba a sanar min da wuri ba saboda an raina ni, amma ina farin ciki, Allah ya sa alkhairi ne ya kawo ki Munira." Amsawa ta yi da amin, sannan Baba Alhaji ya ɗauko alawa mai yawa ya bata domin har ya saba da manya da yara, kowa ya zo saukar su yake da alawa. Kowa kallon yaro yake mishi saboda azabar son 'ya'ya da yake yi da ita. Amsa ta yi ta mishi godiya, suka fita suka nufi ɓangaren Umma. Abinci ne ta jera musu mai rai da lafiya ita da 'yan aikin ta guda biyu. Cikin murna ta rungume Munira tana mata sannu, sannan ta kama hannunta ta kai ta har kan kujera. Sai ta ɗauka 'yarta ce yadda take ririta ta, tace, "Sannu, na san akwai gajiyar hanya, ko dai a haɗa miki ruwa ki yi wanka, zaki ji daɗin jikinki." Girgiza kai Munira ta ce, "Ba mu gaji ba Umma, aikin san tafiyar ba ta da yawa." Murmushi Umma ta yi ta ce, "To ko na zubo miki abinci ne?" Girgiza kai Munira ta sake yi ta ce, "A'a Umma, sai na yi sallah tukun." Dariya Umma ta yi ta ce, "Sai kin yi haƙuri da ni, farin ciki ya sanya na rasa inda zan saka kaina. Ni kaɗai nake rayuwa mace a gidan nan, kin ga dole na ji daɗi idan wata ta zo." Murmushi Munira ta yi ta ce, "Haka ne Umma, ai gani har sai kin gaji da ganina." Basu bar wurin ba mahaifin Asim shi ma ya dawo. Yadda suke ririta Munira sai ka ɗauka wata 'yarsu ce da ta ɓata a ranar. Basu barta ta je ganin gida ba domin a wurin Umma ta kwana. Duk da an gama mata jeran kayan ɗakin ta, washe gari ma haka ta yi breakfast ana lailaya ta tamkar kwai. Asim kuwa sai kumbura kumbura yake. Hararsa Umma ta ce, "Me haka, kishi kake da ita?" Gyaran murya Baba Alhaji yayi yana shigowa dining din ya ce, "Dole ransa ya ɓaci, ku bashi matarsa ya tattara ya tafi sashensa. Haka kuke so ta haifa min ɗan jika da wuri?" Kunya ce ta rufe Munira ta sunkuyar da kai, shi ma Asim sosa ƙeya ya fara yi. Umma da Abba kuwa murmushi kawai suka yi domin idan da sabo sun saba. Da ƙyar Asim ya lallaba suka fito domin ya kai Munira gida. Duk da Munira na ɗokin zuwa gida, sai dai duk jikinta babu daɗi saboda rashin Hidaya. Gashi bata samu damar baiwa Hidaya labarin waye Asim ba. Suna isa gida gaban ta ya fara faɗuwa, tana tunanin irin tarbar da mama za ta yi wa Asim. Duk da a waya bata nuna mata akwai wata matsala ba. Bangaren anti suka fara nufa suka gaida ta, sannan suka nufi ɓangaren mama. Hannun Munira dai gumi yake tana gogewa. Asim ya ce, "Yaya dai?" Murmushi ta yi daidai lokacin da suka tsaya a ƙofar ɗakin mama. Numfashi ta ja sannan ta ɗaga labule ta yi sallama. Towa mama ta yi sanye da mayafinta gaban Munira sai faɗuwa.
Yake. Murmushi mama ta sakar mata ta ce, "Ashe har kun iso, ina angon naki yake?" Karasawa inda mama take Munira ta ce, "Yana waje." Kallon mama ta ce, "Ba zai shigo ba ne ko sauri yake? Sai na leƙa mu gaisa." Girgiza kai Munira ta cikin sauri ta ce, "Zai shigo, bari na kira shi." Fita ta ta kira Asim, suka shiga tare. Zubewa yayi ya gaida mama cikin biyayya, ta amsa mishi cikin girmamawa ita ma, duk da ba haka ta so ba, amma ba ta isa ta ja da ikon Allah ba. Gashi baba ya yi mata tsakani da gidan Munira, ya ce bai lamunce ta je ba har sai Munira ta haihu idan da rabo kusa, idan bata haihu ba kuma sai bayan shekara guda ya amince ta je. Ta dai ba da kaya an kai gidan Munira, sai dai babu wanda ya yi mata cikakken bayani kan gidan. Sun dai yaba, sun ce kuma family house ne, wanda ya sake tada mata hankali. Sai da ta yi kanta alkawarin ta bar wa Allah komai, kuma za ta wanke zuciyarta ta bar yarta ta yi zaman ibada. Iyakar kokarinta ta yi, sai dai ta kasa danne abin da ke zuciyarta. Gyara murya ta ce, "Umma, Asim ko wace jami'a ma aka ce kana koyarwa?" Kansa a ƙasa ya ce, "A Federal University na Dutse nake koyarwa." Amsa mama ta ce, "Okay, to Allah ya bada sa'a." Da amin ya amsa, sannan ya tashi. A daidai lokacin Abdul Ahad ya shigo ɗakin. Hannu ya baiwa Abdul Ahad suka tafa, ya ce, "My boy, ina ka shige ne?" Cikin murna Abdul Ahad ya ce, "Yanzu na dawo daga school, ina Uncle Jawad?" Dafa kan Abdul Ahad yayi ya ce, "Uncle Jawad yana Abuja da Yaya Hidaya, ta ce a gaida ka sosai da sosai." Daga kai Abdul Ahad yayi ya ce, "Sabon uncle, tafiya za ka yi?" Dariya Asim yayi ya ce, "Yaushe zan tashi daga sabon uncle na koma Uncle Asim?" Abdul, tafiya zan yi, zan je gida, amma na taho maka da tsaraba. Hannunsa ya zura aljihu ya ciro kuɗi masu yawa ya ce, "Gashi nan, a saya ma sweet, na yi mantuwa ban taho maka da ita ba." Murna Abdul Ahad ya ce, "To Uncle Asim, ai yanzu ma ana bani kuɗi, na girma da sweet fa." Kama hannunsa yayi suka fita. Bayan ya yi wa mama sallama suka je har bakin mota, sannan ya tafi. Kai tsaye fat ɗin mama Abdul Ahad ya koma ya miƙa wa Munira kuɗin, ko duba su bata yi ba ta baiwa mama. Kirga kuɗin mama take tana zara idanu, sai da ta gama ta ce, "Munira, ya san nawa ya baiwa yaron nan kuwa? 12,000 ne fa a nan." Murmushi Munira ta ce, "To rabon shi ne mama, kuma Abdul Ahad ba damuwa ya yi da kuɗi ba." Haɗe rai mama ta ce, "Damuwa da kuɗi? Ai sai mu mayun kuɗi ba. Karɓi abinki ki saka a jaka, idan ma burga ya zo ya yi da su to bai burge ni ba." "Mama," Munira ta furta tana dafe kanta, sannan ta ce, "Mama, dan Allah for once ki saka min albarka a aurena. Baki san waye Asim ba, da baki faɗi haka a kansa ba. Mama, kuma da bakinki kika ce kin haƙura, komai ya wuce." Cije baki mama ta yi ta ce, "Na haƙura Munira, kuma na bar wa Allah komai. Kawai kuɗin da ya ba da ne sun yi yawa, ban ga amfanin hakan ba." Murmushin takaici Munira ta ce, "Mama, lokacin da Ma'aruf ya bani 500,000 kuɗin ɗinki, cewa kika yi ba komai ba ne wannan kuɗin a wurinsa. Me yasa ba kya tunanin 12K ba komai bace a wurin Asim saboda malamin makaranta ne?" Girgiza kai mama ta ce, "Mu bar wannan maganar, in dai addu'a ce kullum a cikinta yi miki ita nake. Allah ya sanya alkhairi ya baku zaman lafiya, shikenan ko? Da Allah mu rufe shafin wannan maganar." Har lokacin tafiyar Munira ba su sake magana ba kan Asim ko abin da ya dangance shi. Sai bayan sun tafi sannan mama ta zauna tana ƙunar rai akan asarar lefen da baba ya yi wa Munira. Gashi yanzu ɗaya daga cikin kayan da aka ɗinka mata a gida ta sanya a jikinta. Kanta ta ɗaga sama ta ce, "Allah ka sassauta min abin da nake ji a zuciyata. Allah ka kawo Munira ɗauki da buɗi a rayuwarsu. Allah ka bashi ikon wadata ‘yata yadda ya kamata. Ya Allah, kar ka bari a yi mana dariya akan mijin da ta aura." Hawaye ne ya gangaro mata, ta goge tare da kwanciya a kujerar da take zaune tana istighfari. Tunda ta cire layoyin da ta binne a gidan ta kasa gane ma jikinta. Wani irin yanayi take ji a jikinta da ba za ta iya fasaltawa ba. Gashi duk wani mutunci da ya rage nata a idon baba ya zube, domin tunda ta cire abubuwan da suke ɗakinsa ya dawo hayyacinsa, yake tuna abubuwan da suka faru a baya, irin wulakancin da ta mishi da abubuwan da ta tilasta mishi aikatawa. Abu na farko da ya fara yi shine haɗa Halim da Junaid a ƙarƙashin kasuwancinsa domin su tafiyar da abubuwa yadda ya kamata. Ko abinci baya ci a ɓangaren ta, gashi ita kaɗai take rayuwa yanzu. Wasu lokutan Abdulahad yake zuwa ya ɗan zauna da twins su yi wasa. Ba ta da wani abokin hira ko abokin shawara, domin kunya da nauyin anti da take ji ya sanya ba ta iya takawa ta je ta same ta. Duniya gaba ɗaya ta yi mata zafi, har takan ji ina ma Allah ya ɗauki ranta ta huta. Zuba tagumi Hidaya ta yi tana kallon wayarta, domin suna tsaka da chat da Munira ta ga Munira ta yi offline. Kiran anti ta yi domin su gaisa, ta ji wayarta a kashe. Gaba ɗaya kewa ta mamaye ta, gashi an kira Jawad ya fita. Babu wanda ta sani a Abuja sai Hanan yayar Jawad, ita kuma ba su yi sabon da za ta kira ta su yi hira ba. Numfashi ta ja tana jin kewar gida na sake shigarta. Kwalla ce ta ciko idanunta da ta tuna lokutan da suke haɗuwa dukkan su su ci abinci, da yadda take takawa a kowace rana ta je sashin mama su zauna da Munira. Gaba ɗaya bata taɓa rayuwar kaɗaici ba sai wannan karan, domin ko da Munira ta yi aure bata yi kaɗaici ba saboda Zainab. Haɗe kanta ta yi da gwiwa tana kukan gida. A daidai lokacin da ta ji alamun buɗe gate, tashi ta yi.
Tana goge fuskarta ta fita cikin sauri. Jawad na fitowa daga mota ta rungume shi. Kuka sosai ta saki tana sake kankame shi. Ya lumshe idanunsa yana shafa bayanta sai da ta gama, sannan ya ɗago fuskarta ya ce, "Hayati, what's wrong?" Kwantar da kanta ta yi a kirjinsa ta ce, "I miss home. Ina so na ga baba, ina so na ga anti, ina so na ga Abdulahad da Abdurra'uf da yaya Halim." Turo baki ya ce, "Duk kukan nan ba kewata kike ba, my bride? You broke my heart." Murmushi ta yi ta ce, "Kewarka ce ta saka nake kewarsu. Please take me home, ko na wuni ɗaya ne na gansu na dawo, dan Allah." Na raina rai ta yi da idanu. Yayi murmushi ya ce, "Menene price ɗina? Kin san Bahaushe ya ce ba a aikin banza." Rufe idanunta ta yi tana ƙoƙarin janye jikinta daga nashi, domin har yanzu babu abin da ya gifta tsakaninsu. Ya ɗaga mata ƙafa na kwana 2, sai dai ranar da ya gama cin burin kwasar zumar amarcinsa suka yi baƙo, wanda har yanzu bata sanar mishi ya tafi ba. Sakin ta yi ya riƙe baki ya ce, "What do you mean? Kar ki ce min kin samu tsarki amma ba ni da labari." Cije baki ta yi tana ƙoƙarin guduwa, ya kamo ta ta baya ya ɗaga ta sama. Ihu ta yi tana dariya tana watsaltsala kafafuwanta har sai da ya aje ta akan kujera. Tickling ɗinta ya fara yi tana dariya har sai da ta kusa shiɗewa, sannan ya yi sauri ya ɗage doguwar rigar atamfar da ke jikinta. Pant ɗinta ya bayyana. Cikin sauri ta haɗe kafafunta tana zara idanu. Tsoro na ziyartar ta. Yadda suke rayuwa har ta sake da shi sosai, ta manta da akwai wani hakkinsa mai girma da ke wuyanta. Ashe shi yana sane bai manta ba. Hannu ya sanya ya shafi saman pant ɗinta, ta ja numfashi tana rintsa idanunta tare da kauda kanta gefe. Wata sabuwar kunyarsa ce ta ziyarce ta. Duk da light romance ɗin da yake mata a baya, sai dai bai taɓa kaiwa wannan gabar ba. Shammatar ta yayi wuf ta miƙe ta ce, "Abincinka yana dining." Tashi yayi gaba ɗaya kasala ta ziyarce shi. Kissing ɗinta ya fara yi, ta dafa kafaɗarsa tana mai da mishi martani. A hankali ta janye tana sauke kanta ƙasa ta ce, "Abincin." Shafa fuskar ta yayi ya ce, "Bana jin yunwa, Hidaya, I'm just craving you. Me yasa baki faɗa min ba?" Cije lips ɗinta ta yi ta ce, "Bai daɗe da tafiya ba, da asuba na ga babu." Haɗe goshinsa yayi da nata yana mai da numfashi yana ƙoƙarin controlling kansa. Hannunsa ta kama tana murzawa a hankali ta ce, "Idan ba za ka ci abinci ba, ka sha fruit mana, hubby." Murmushi yayi ya ce, "Okay, amma sai dai ki bani a baki. I can't wait for tonight. Can you dress sexy for me? Kin san I have suffered a kwanakin nan." Ya ƙare maganar yana langaɓe wuya yana kalar tausayi. Numfashi ta sauke ta ce, "Okay, but no promise." Amma da baki ta bashi fruit, sannan ta dabara ta saka ya ci abinci. Ɗaura ta yi a cinyarsa yana shakar turaren jikinta har aka kira sallar magariba. Kafin ya fita ya ce, "That purple dress, ina so na ganta a jikinki." Amsa mishi ta yi da okay. Sai da ta fita ta ɗauko rigar ta duba ta. Numfashi ta sauke ganin rigar is a little decent, za ta iya saka ta babu laifi. Sai da ta yi wanka ta yi sallah sannan ta ɗauko ta sanya rigar, ta ɗauro top a kai ta fita. Gashinta ta saki ya sauko a bayanta, ta zauna tana shan ragowar fruit ɗin da ya ajiye. Ta ɗaura ƙafa ɗaya kan ɗaya tana kallon TV. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Mafarki Na.
Kowa ya taɓa